Ɗan adam wato shi la yazalu qadama ibn adam hatta yus'ala arba'in. Ɗan adam wato kafin ya wato Allah Tabaraka wa ta'ala, in ɗan adam ya shiga kabari, to wato sai Allah ya tambaye shi abu guda huɗu. Za a tambaye shi an umuri, rayuwarka da ka zo duniya, fima afnahu, me kai da ranka? Bautan Allah kai ko sabon Allah? An ji da kyau? Me kai da shi? Sannan wa fi mali, dukiyar da Allah ya baka, min maktasaba, ta ina ka samu? Kaga wannan tashi hankali. Duk kwabo kai kana nan kana lissafin kuɗin ka bai wuce naira miliyan 1 ba. To daga naira 1 za a fara. Kun san dai kuɗin Najeriya ba naira ya fara ba ko? Ga su malam da ya fara tun daga 100 ne ko? Ya kai 100, ya kai kobo, ya kai ahu, har nine akwai. Ko ya san nine ba fa nine ba, nine ba nine ba, nine akwai, ya kai taro sisi ko? Ya kai kobo, har ya kai sule, to har ya kai naira. To har ka zo kana lissafin kai yanzu kana da miliyan 1, kana da miliyan 2, kana da miliyan 100, kana da biliyan 1, kana da biliyan 2, kana da biliyan 2, trillion. To duk ba Allah fa shi an ce ita duniya da lahira, lahira ta fi duniya tsayi. Duniya ba ta da tsayi kamar lahira. Domin lahira, duniya dudu rayuwar da za a yi a duniya shekara 7,000. Lahira kuma fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udduna. Ita lahira za a yi shekara 50,000 ana hisabi. Kuma kaga duniya kuma shekara nawa aka ce? 7,000. Ita kuma lahira shekara nawa? 50,000. To amma shekaru 50,000 ɗin nan in aka kwatanta shi a yawan kwanakin lahira duka rabin yini ne an yi an gama. Shi shekara 50,000 din ba rabin yini ne an yi an gama. Misali dudu duk hayaniyar nan da shugaban ƙasa wane ne da wane ne da wane ne muguwa duk wani da duk za a gama da su cikin yini ɗaya ne. Tun daga farkon duniya har ƙarshe. Wanda ya cuci annabi, wanda ya cuci sahabban annabi, wanda ya cuci iyalan annabi, wanda ya cuci musulmi, wanda ya cuci al'umma, ga yi duk cuci komi da kowa ne. Ta ina ka samu wannan tiriliyon da haka raina? Ta ina ka samu wannan biliyon da haka raina? Ta ina ka samu miliyan 1 da haka raina? Ta ina ka samu kuɗin da kai kaza haka raina? Abu biyu kenan ko? Min mali min aina iktasaba, dukiyar mutum sai a tambaye shi a ina ka je ya kai ka samu. An gane ko? Sai a tambaye mutum. Saboda haka kowa ya san Allah shi da Allah yake cewa wallahu shahid. Allah yana gani kuma shaida ne ala ma ta'maluna, abin da kuka aikata, fa yujazikum, zai muku sakamako. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya ahlal kitab, ya kuma abuta littafi. Kullum ka ji a Qur'ani an ce ahlul kitab, Yahudu da Nasara ke nufi ba. Lima tasudduna, wato tusrifuna, me yasa kuke juyar da kuke kore mutane an sabilillahi, kuke tare barin addinin Allah, addinin Annabi Muhammad? Man amana, wanda da gaskiya, bi takzibikum, kuke ƙaryata, bi takzibikum nabiyya, kuke ce annabi wai ƙarya yake yi, wa katmi ni'mati, kuma ko na'ati, kuke koye sifofinsa da ke cikin Attauran, wato tabghuna sabila, wato da wannan kuke amfani kuce ƙarya ne, ba shi ne wanda Allah ya faɗa a Taura ba, wannan bai zo ba. Wato har ku shagaltar da mutane, ya zama na annabi ya zo ya wuce, ba su ma san yaushe annabi zai zo ba. Me yasa kuke haka? Man amana, kuke juyar da wanda suka ba da gaskiya, kuke kuma koye sifan annabi da ke cikin Attaura, tabghuna sabila, kuke neman hanya iwajan, karkatacciya, wato masdar bi ma'ana mu'wajjatin, mu'wajjatin, ya kuna bin hanyar da ba miƙaƙƙiya zuwa ga Allah. Ai ma'ilatan, ita ce karkatacciya, anil haqqi, wanda ta bar gaskiya. Wa antum shuhada, kuma ku kun san alimuna bi anna dinal mardiyyal qayyiba, addini wanda Allah ya yarda da shi, al-qayyima, wanda yake tsaye a wurin Allah, ai ya gaya muku huwa menene? Dinul Islam. Inna dina inda Allahi al-Islam, kama fi kitabikum, hakan yake a cikin littafin. Wallahu, Allah ma bai zama bi ghafil, wato mai rafkanuwa ba, amma ta'maluna, ga barin abin da kuke aikata. Wani aya kuma sai ce wallahu bi ghafilin amma ya'malu zalimun ko? Masu cutar da bayin Allah sun samu kujerar mulki da shugabanci a duk duniya, ko Najeriya, ko Kaduna State, ko a Zaria, yana amfani da kujerar mulki yana cutar da bayin Allah.